Sun karɓa kuɗi ba su saki mijina ba, su karɓa. Sun karɓa mana kuɗi ba su saki mijina ba, suka turo mu hoton baba wanda hankali ba zai ɗauka ba. Mijina ya zama abu da ya zama dusu. Ku karɓa mu mijina.
Mijina da nike kuka, na ce ya dawo gida, in ma mutuwa din zai yi, ya zo ya mutu a cikin suturar shi da kome. Kuma Allah ya karɓa addu'a na, ya dawo mun gida.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san za ku iya tuna a matan nan wadda muka saka watannin baya, wadda aka shigo gida a unguwar nan Mai Gero da ke ƙaramar hukumar Chikun, aka ɗaukan mata baba, mijinta kenan wanda take kira baba, mai shekaru 70 da wani da haihuwa. To, abinda take ta roƙo shi baba ɗin ya dawo, kamar yadda kuke ganin shi a kan nan kujera. Tun da ya dawo sai da ya ɗauki wata 2 a hannunsu, kuma daga ƙarshe bai iya tafiya, bai iya komai, daga ƙarshe daga kwance sai kwance, ko a ɗauke shi a ɗora shi saman kujera. To, abinda ma zai baku mamaki, ashe ma yaron da aka haɗa kai da shi aka yi garkuwa da shi yana ma wasa da jikokin shi wannan wanda aka yi garkuwa da shi, wato baba Malam Umar. To, Hajiya Hauwa'u Alhassan ita ce matar baba wadda take ta kuka lokacin take ta ƙorafi. Ta muna bayani yadda aka anso baba kuma neman gudunmuwa gurin 'yan uwa domin baba ya samu lafiya.
Mijina da nike kuka, na ce ya dawo gida, in ma mutuwa din zai yi, ya zo ya mutu a cikin suturar shi da kome. Kuma Allah ya karɓa addu'a na, ya dawo mun gida. To, kafin ya dawo din, na farko mun kai musu kuɗi. Mun kai miliyan 5 da wayoyi guda biyar da kati 400,000. A ranar da muka kai kuɗin suka riƙe yaro da ya kai kuɗi. Ba su sake shi ya dawo ba, muka shiga wani yanayi kuma abu ya dawo mana sabo. Sai washe garin sai ga yaro ya dawo, ya ce mana sun ce su fa kuɗinsu bai kai ba, sai an ba su mashina guda biyu da wayoyi guda biyu kuma. Muka shiga wani yanayi kuma, muka fara kuka muna neman taimako ga Allah, ga al'umma duniya. Muka fara shiga neman wani kuɗi kuma. Daga nan muka fara neman wani kuɗi kuma, tunda sun ce in ba an ba da mashin guda biyu ba, baba ba zai dawo ba. Kuma ba mu da wani kuɗi a wannan lokacin kuma. Kafin ma mu kai wannan din ma, sai da taimakon al'umma da yanda Allah ya yi, muka samu muka kai. So from there, daga nan shine muka fara neman wani kuɗi, kuma Allah ya zo ya taimake mu. Kullum suna ta magana, ku zo fa ku kawo kuɗi ku ɗauki tsohon nan, in ba ku kawo kuɗi ba, in ya mutu fa kare zai ci gawan shi. In ya mutu kare zai ci gawan shi. Kuma muka ce bi'iznillahi ta'ala kare ba zai ci gawan babanmu ba, zai dawo gida. So a lokacin da mun zo mun samu kuɗi muka hahaɗa, kullum sai su ce mana idan za a zo fa tsoho baya tafiya, a ɗauko da mashin da zai ɗauko baba saboda baya tafiya. Muka ce to mun gode, muka yi ta rokansu, muka yi ta rokansu, sai suka yadda, suka ce to mu ba da mashin guda ɗaya, sai kati, sai waya guda ɗaya. Allah kuma ya taimake mu, an haɗa kuɗin mashin guda ɗaya din 1,700,000 suka ce ana sai da mashin guda ɗaya. Aka haɗa aka sai musu waya guda ɗaya da kati na 100,000, saboda Zain da Glo suke amfani da shi, 50,000 50,000 aka kai. A ranar da muka kai kuɗin, yaran da aka nemo suka ce su za su yi shahada, saboda duk mutane da yawa ba su yarda za su kai ba. To su wanda suka yarda, yaran ma daga Anguwan Shanu aka samo su, suka kai kuɗi. Sun je da mashin din su sabo fil, shi yaro din. Mashin din shi kamar wata 4 ne ko 5 aka sayi mishi, yana acaɓa. A ranan da shi da abokin shi suka je za su ɗauko baba. Da suka kai musu kuɗi, suka karɓa kuɗi, suka ƙirga kuɗi, suka ce eh, kuɗi ya cika. Suka duba waya, suka ce waya ya yi da kati din. Ga babanku can ƙarƙashin mangoro, mu je can ku je ku ɗauki babanku. Wai suna zuwa gurin sai suka gan, sai suka yi surround ɗinsu da yawansu. Sai suka ce to yanzu fa kun zo kun kawo kuɗin baba, dama mashin biyu muka ce za ku ba mu. Kun ce mana ɗaya kuke da shi, wannan da kuka kawo za ku ba mu ne ko rayinku ya tafi? Sai suka ce a in dai za ku ba mu babanmu, ai za mu ba ku mashin ɗin. Sai suka ce to ku ba da mashin.
Sai suka karba, sai suka mika musu makulli da hannunsu. Daga nan sai suka ce musu, "To, kun ga wancan mangoro, ku je can za ku gan babanku a can." Wai da suka karba mashin, sai suka hau mashin a gabansu su uku, sauran suka tafi, suka tafi da mashin. Sun ce ga babanku, sun je sun yi tafiya ina. Baba kuma ya ce gurin da suka jefar da shi, a cikin yardan Allah da ikon Allah, da Allah ya riga ya kaddara cewa zai dawo gida da rayin shi. Wai gurin da suka jefar da shi ba wanda zai gan shi a gurin. Amma a cikin ikon Allah ya yi ta kira sunaye Allah. Ya ce gashi nan, sai ya tashi ya miƙe a tsaye. Ya fara gudu, ya ɗan yi gudu, sai ya gan yaran daga can suna hannu haka, baba ma da kanshi yana ta haka, ya ce, saboda baba ya ce ya hangi wayansu yara guda biyu, amma bai san ko su kidnapper din ne ko wa'annan ne, shi bai sani ba. Wai yana daga hannu saboda ya samu taimako. Ana da azumi, second azumi. Sai su ma suka hango shi, sai ɗayan ya ce, "Kai, kar ka je gurin, ba baba ba ne, in ka je kar a je a kama ka." Shi ɗayan ya ce, "Kai," sunan shi na Kabiru. Ya ce, "Kar ka je gurin," ya ce, "Ga babanmu can, wancan tsohon da yake daga hannu babanmu ne, ko me meye ne ma yau fa za mu tafi da baban nan." Sai suka sa kai suna gudu suna zuwa gurin, sai suka ga baba ya yanke jiki ya faɗi. Suka ɗauki baba, kuma ga azumi, wannan ya ɗauka suka kama suka goya shi, wannan ya ja kaɗan, wannan ya ja, wai sun yi ɗan tafiya kaɗan, sai suka ga wani tsoho a cikin gonan rake, ya ce, "Babanku ne ko kun je karɓo shi ne ko?" Wai eh. Sai ya ce musu, "Ku zauna, bari in samu in kira muku mai mashin." Sai ya kira musu mai mashin. Sai aka zo aka ɗauki baba, sai su suka zauna mashin, sai suka rungume baba a kai kafa, suka yi bakin hanya da shi. Haka baba ya dawo gida a wannan ranan. Mun kuwa gode ma Allah. Muna zuwa straight aka yi St. Gerard da baba, sai emergency. Tun daga ranar da babanmu ya dawo gida fa, muna ta jinya ne har gobe. Mun zauna a 44, mun kwana a St. Gerard, washe garin aka yi transfer dinmu to 44. Muna zuwa 44, muka yi 2 weeks a 44. Jiki dai bai yi ba. Muka bar wannan asibiti, muka koma wani asibiti a Tudun Wada. A nan ne ma aka je aka yi mai karin jini har point guda uku. Daga nan dai muka dawo gida. Tun daga wannan ranan fa haka muke jinya. Baba ba hannu ba kafa. Haka muke ta jinya. Kuma a yau nan da nike ma magana, ba mu da gidan zama fa, ba mu da gurin zama. Mun zo muna zama ne a gidan sirikinmu, abin da bai kamata mu yi ba, amma mun yi saboda ba mu da yanda za mu yi.
Wani ciwo ne ake ce yana damun baba ɗin, da kuma kiran ku ga al'umma domin a taimaka da sauran hukumomi baba ya dawo lafiya?
To, cewa suka yi, sun ce wannan ba stroke ba ne, jijiyoyin shi ne kawai suka yi kasa da yanayin zaman da ya je ya yi a cikin daji da tafiya, kuma ga tsufan jiki. Abin da ya kawo wannan abin kenan.
Yanzu ya yanayin baba?
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, muna kai neman maganin ba mu fasa ba har gobe. Mu dai yanzu abin da muke nema ga al'umma, ga Allah, taimako muke nema. A taimaka mana, ba mu da gurin zama. Muna neman taimako ga mutane, ga Allah.
To al'umma, kun dai ji yadda ita Hajiya Hauwa ta yi bayani. Wannan abun ba daɗi, ya kasance saboda damuwa kana da muhallinka, kana da komai, amma saboda wata damuwa ka dawo gidan surukarka wanda ke auren ‘yarka yake zama. Wannan abun ba daɗi. Kullum kiran mu ga hukumomi a ji tsoron Allah a yi maganin waɗannan mutanen masu garkuwa. Kuma ga shi dai abin da ake zargi ya tabbata na cewa maƙocinsu ne, yaro ne wanda gabansu aka haife shi, da yake sun daɗe a can anguwan na Maigero, da shi ne aka haɗa kai har aka zo aka sace shi. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan.
Lead straight to Kaduna. So they will be beating people like they beat their cows until they get them to a place called Kadarko, Rijana and co in Kaduna. So we have mounted here and we're going to remain here. We're waiting for them. Let them come. They'll meet us here.
Ya kun cika mota haka? Ina CP ya shiga mota?
I need to show him.
Lura da ya bar wani.